Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Karin maganarmu na yau shi ne wanda yake cewa ta inda baki ya karkata ta nan miyau yake zuba. Wannan karin magana a falsafance na nuni ne ga cewa ana iya fahimtar ɗabi'un mutum ko kuma irin ra'ayin mutum ta hanyar dubi ga irin yadda yake gudanar da wasu al'amura, walau yana da ɗabi'u masu kyau ko kuma munana. Hakan na iya bayyana ta inda yadda aka ga yana gudanar da wasu harkokinsa na rayuwa. Kenan idan aka ga mutum yana abubuwa a munafunce a munafunce ko a mummuƙe a mummuƙe, hakan na nuni ga cewa zuciyarsa ba ta da kyau sosai, don haka zai iya kasancewa mugun mutum ne ko azzalumi ko kuma waɗansu abubuwa makamantan haka. Kenan ko da yaro ne ƙarami sai aka ga ya taso yana gudanar da wasu harkoki na aikin ƙarfi ko ya riƙa wasan dambe ko yaƙi ko wasu abubuwa kamar haka, na nuni ga cewa zai iya zama jarumi, zai iya zama soja ko kuma wani jami'i mai sanya kaki. Haka idan aka ga mace tun tana ƙarama tana gudanar da wasu al'amura da suka shafi wasan ƙwallon ƙafa, za a ga cewa to wannan wasa da take yi na ƙwallon ƙafa ba shi daga cikin irin yadda ake tsammani a ga mace tana yi. Don haka za a iya cewa tana da ra'ayin kasancewa mai harkokin wasanni, walau na ƙafa, ƙwallon ƙafa ko kuma dai wasu abubuwa makamantan haka. Kenan a taƙaice ta inda baki ya karkata ta nan miyau yake zuba na nuni ne ga cewa ta irin yadda aka ga mutum yana gudanar da wasu harkoki, kai tsaye ana iya danganta shi da kasancewa ɗaya daga cikin waɗansu abubuwa masu alaƙa da irin wannan ɗabi'u nasa da yake gudanarwa. Don haka mutum ya fahimci cewa wannan magana ce ta azanci ta Malam Bahaushe, kuma wannan azanci ba wai ya ta'allaka ga iya bayanin da kuka ji ba ne, a'a, akwai misalai da dama a falsafance ko kuma a azance irin na Malam Bahaushe da hakan ke iya bayyana daga cikin wannan karin magana. Ko da a zahirance, wato ba a falsafance ba, lallai duk ta inda bakin mutum ya karkace ta nan za a ga cewa haka yawu ta nan zai riƙa fitowa kamar yadda ta bakinsa ya karkace. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.